Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Mabuɗin Alheri, inda yau za ku ji tattaunawa mu da Sheikh Aminu Sadi Gabari, wanda ya bayani akan falalar salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, a yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci mai albarka na watan Ramadan na wannan shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda kuma ya yi daidai da wannan rana mai albarka ta 27 ga watan uku shekara ta 2023, a wannan gidan talabijin mai albarka, wato Eagle 24 TV, wanda yake nan Hauren Legal, a gidan TV mai albarka da suke ƙoƙari wajen yaɗa addinin Musulunci ba dare ba rana. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu jan gora, ya yi riƙo da hannunsu akan abin da yake daidai, kuma ya yalwata arzikinsu da samunsu, ya kuma sa musu albarka a wannan gida, ya kuma haɗa mu da su a cikin wannan lada. A wannan rana mai albarka, a cikin wannan shiri namu na watan Ramadan, wanda wannan gidan talabijin suka sa wa suna Mabuɗin Alkhairi, insha Allahu za mu tattauna akan wata ibada muhimmiya ƙwarai da gaske, ita ce ibadar salati ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatin manzala sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin manya-manyan ibadu a cikin ibadu na addinin Musulunci. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafinsa mai girma shi ne ya yi umarni da a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan za mu fahimci cewa wato shi yin salati umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Allahn da ya umarci a yi sallah, kuma ya umarci a yi azumi, ya umarci a fitar da zakka, ya umarci a yi aikin haji, ya umarci a yi biyayya ga iyaye, shi ne kuma Ubangijin da ya umarni da a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa mana a cikin littafinsa mai tsarki, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wato tabbas Allah Maɗaukakin Sarki shi kansa ya biyun ta yi ce da mala'ikunsa dukansu. Sannan wa'annan su biyu, Allah da mala'ikunsa, suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya ce to kuma muminai, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ku yi gaisuwa gare shi. A nan akwai gaɓoɓi a cikin wannan umarni. A bayan bayar da labari, sannan kuma akwai gaɓoɓi na umarni. Bayar da labarin shine ya tabbatar mana Allah Maɗaukakin Sarki na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma salatin Allah ga manzon sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka ce, shine saukar da rahamar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine salatin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin mala'iku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine nema wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gafara, to istighfarin mala'iku ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine ma'anar Allah yana salati, wato yana sanya rahamarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mala'iku kuma suna salati, marasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam gafara. So salatin muminai kuma da aka ce ya ku muminai waɗanda kuka yi imani ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma shine addu'a roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara girma da daraja ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ma'anar salatin muminai. Kaga wannan gabar mun fahimci meye salatin Allah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, meye salatin mala'iku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, meye salatin muminai.
Sannan akwai gaba muhimmiya bayan salatin kuma an ce a yi gaisuwa. Bayan saukar wannan aya, sahabbai masu girma kamar yadda suka saba, duka abin da ya shige musu duhu suna tambayar manzala sallallahu alaihi wasallam cewa Allah madaukakin sarki ya umarce mu mu yi maka salati kuma mu gaishe ka, amma mun san yadda muke gaishe ka, mun san yadda muke gaishe ka, amma kuma ya za mu yi maka salati? Yadda suke gaishe da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sananne ne a harshen Larabci. Idan sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ce masa assalamu alayka ya rasulullah, aminci tabbata gare ka. Wannan shine tsarin gaisuwar su. Haka wannan sananne ne. Da Allah ya ce wa sallimu, wannan sananne ne, sun san me ake nufi. Amma salati da aka faɗa wannan sai shi ɗan aike daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake fassara magana Allah ya fassara musu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce musu to. Manzo yi shiru ɗan lokaci kaɗan, to sai kuma ya ce musu to ga yanda za ku yi min salati. Sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da sigogi daban-daban daban. Wannan siga ɗaya ce daga cikin irin wannan sigar wanda ake ce masa as-salatul Ibrahimiyya, saboda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da Annabi Ibrahim a cikin salatin, ya haɗa 'yan gidansa da 'yan gidan Annabi Ibrahim a cikin salatin. To a nan mun koyi yaya ake wa manzala salati, sannan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kuma wannan salati wanda yake as-salatul Ibrahimiyya shine mafificin salati akan kowane salati, saboda shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk da cewa an samu wasu sigogin salatai daban-daban daban-daban, ko daga sahabbai ma an samu sigogi daban-daban, kuma duka karɓaɓɓu ne. Daman babban matsala a cikin shirya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kada ka faɗi wani abu wanda yake wato akwai matsala a shari'a a cikin lafazin da ka faɗa. Amma idan tatattun lafazuzzuka ne sanannu, zai zama karɓaɓɓen salati. Don haka yanzu ko yanzu na fara wannan program ɗin a ca ne assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, ca ne ba salati Ibrahimiyya ne, kuma wannan salatin karɓaɓɓe ne, kuma wata siga ce ba waccan sigar ba. Don haka akwai sigogi daban-daban na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa mafificin salati shine wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. A Allah madaukakin sarki ya ƙara Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Bayan mun fahimci wannan gabar ta yi wa ma'aiki alaihi salatu wasallam salati, sai kuma gaba da ta kowace muhimmanci, ita ce mu san cewa salatin nan ibada ne, tunda Allah madaukakin sarki ne ya umarni da shi. To ita kuma ibada tana da turaku. Daga cikin turkenta na farko akwai ilimi. Ilimi, saboda haka ba a yin ibada da jahilci. Saboda haka mun ilmantu meye salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin turken ibada na biyu akwai al-iqtida, wato koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi salati. Sannan daga cikin tirken ibada na uku akwai niyya. Innamal a'malu binniyat. Duk aikin da zaka yi in babu niyya babu shi. Sannan daga cikin tirken ibada na huɗu akwai ikhlas, wato yi dan neman yadda zatin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki yana faɗa mana cikin Alƙur'ani, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Ba umarci bayi ba sai dan su bauta wa Allah suna masu tantance tsarkake ibada ga Allah madaukakin sarki da a cikin addininsa. To wannan shi nuna cewa shi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in za mu yi, ya zama mana wajibi mu yi shi da ikhlasi da kyakkyawan niyya, sabanin wasu zantuttuka da zaka ji ana cewa mutum ma ko da riya yayi Allah madaukakin sarki ya karɓa. A'a, tunda dai aiki ne na ibada kuma sharaɗai na ibada suna kansa, shine a yi shi da ikhlasi, shine abu mafifici. To bayan mun fahimci wannan gabar, to tunda umarni ne aka yi na salati, malamai suka ce wato wannan umarnin ya kasu kashi guda biyu. Umarnin farko shine ana nema ga dukkanin wanda yake mukallafi zai yi salati guda ɗaya na matsayin wajibi a kansa. Ma'ana idan yi wannan salatin da niyya ya sauke wannan umarnin. Kamar aikin hajji, idan ya aikin hajji guda ɗaya ya sauke na farilla, duka ragowa sunna ne ko kuma mustahabi ne. To haka ma a cikin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana neman ka da kayi guda ɗaya na wajibi na sauke wannan umarnin. To ko salati miliyan nawa kai ya biyo bayan wannan. Wannan gaba ce muhimmiya da ya kamata mutane su fahimta.
Za ka samu mutane da yawa suna yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su san cewa akwai wanda fa ake neman su da shi na wajibi na sauke wannan umarnin ba, sannan kuma sai su je ga wanda suke ta yi don neman falala ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan muka fahimci wannan gabar, abu na gaba shine falala ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin a shari'ar musulunci, duk da wannan irin daraja da salati yake da ita, Allah Maɗaukakin sarki yana yin sa, mala'iku suna yin sa, sannan an ce umarni su yi, to shin lalle ne idan za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka yi tsarki? Misali, kamar yadda za ka yi karatun Alƙur'ani aka yi maganganu, la yamassuhu illa al-mutahharun, wasu suka ce mutahharun waɗanda suke da tsarki, suka yi tsarki na hadathi da khabasi, su ake nufi mutahharun. Wasu suka ce mutahharuna a musulunci ake nufi, wanda ba kafirci ba, da dai maganganun malamai. To shi ma salati haka ne, idan ka tashi zaka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle sai kana da alwala. Misali, ka yi tsarki na bawali, sannan kana da alwala, sannan za ka yi shi? A'a, shi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama shakundum ne. Ko kana da tsarki ko ba ka da tsarki, za ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin kowane hali kake, ka ji an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka yi salati gare shi. Wannan shine wajibinka. Don haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama don jan kunne, ya ja kunne ga barin mutanen da za a ambace shi sallallahu alaihi wasallam su gaza ga barin su yi masa salati. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wannan yana cikin ɓangaren tsoratarwa wajen karanta salati. Ya faɗa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa Aisha, wailul liman la yarani yawmal qiyama, azaba da hallaka ta tabbata ga wanda ba zai ganni ba a filin alkiyama. Nana Aisha wannan kalma ta ɗaga mata hankali, ta ce ya Rasulullahi, waye ba zai ganka ba, bayan kuma an je filin alkiyama kowa kai yake nema ya gani, kuma kace sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, kuma kace ba za a ganka ba ranar alkiyama. Sai ya ce man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, duk wanda aka ambace ni yana wajen amma ya gaza saboda rowa, ya gaza yayi salati gare ni, ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam, to wannan idan ya mutu bai tuba ba daga wannan halin, ranar alkiyama ganina ba zai yi ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ko so miliyan za a faɗi sunansa kana gurin, to sallallahu alaihi wasallama ta kama ka. Da kuma kowane irin salo aka faɗa na sunansa sallallahu alaihi wasallam. In an ce Annabi Muhammadu, ka ce sallallahu alaihi wasallam. In an ce manzon Allah, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ko da irin damiri shugaban halitta, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka juya sallallahu alaihi wasallama sai ta fito daga bakinka. Idan muka shiga daga cikin falaloli na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wato samun salatin Allah madaukakin sarki, ma'ana wanda yake madaukakin sarki ya masa salati. Ya tabbata cikin hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai masa guda 10. Wa man salla alayya asharan sallallahu alaihi biha mi'a, wanda ya min salati 10, Allah madaukakin sarki zai masa 100. Wa man salla alayya mi'atan zaha man sallallahu alaihi biha alfa, wanda ya min salati 100, Allah zai masa 1000. Wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala babil janna, kafaɗa ta za ta gogi kafaɗarsa a ƙofar aljanna, tare za mu shiga. To a nan falaloli guda biyu sun fito, ko kuma falaloli guda uku za mu iya cirewa daga wannan hadisin. Falalar farko shine idan kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, to kai za ka samu ninkinsa 10, kuma ninkinsa daga Allah. Kaga kai an san sigar abin da za ka faɗa, cewa za ka yi Allahumma salli ala Muhammadin, kai gaba kai salati. Amma kai kuma baka san yaya tsarin salatin Allah yake ba. To amma in kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya, kai kuma sai Allah madaukakin sarki ya maka salati irin nasa, salati irin nasa guda 10. Idan da zuwa kai aka ce za a gwargwaje lada, to babu wani mahaluki zuwa nan duniyan dai da ya san ladan salatin Allah ɗaya. Babu wani wanda ya san ladan salatin Allah ɗaya. Kuma inda za a ɗauko ladan salatin Allah guda ɗaya a baka, to wannan filin duniyan nan da aka zo don jarrabawa, to kai ka tsallake ka fita. Domin duk abin da za ka tafi da shi alkiyama, ladan salatin Allah ɗaya zai cika maka ma'auninka har yana zuba da ma ragowa. To kuma Allah zai maka 10. In kai 10 ya 100 ninki, idan kai 100 ya maka 1000, In kai 1000, sai to falala ta biyu sai ta fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da kai ka faɗa ta ga faɗa. Ba wannan hadisin yana nufin za ku yi gogayya ba irin ta tafiya, amma abin da yake nufi tare za mu shiga aljanna. Inda Allah zai mun baiwa da shiga aljanna, kai ma mai yi min salati ina maka tabbas Allah zai maka baiwa da shiga aljanna. Kaga fa'ida biyu ta fito a nan. Fa'ida ta uku da za ta fito a nan shine faɗar adadi. Faɗar adadi, domin shi mafi yawanci wani lokaci maganar adadi ta ɗaya daga cikin matsaloli da suke ɗan samun saɓanin malamai. Wani lokaci sai a ce da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta abu sau uku, dan me kai zaka zo karanta bakwai? Ya karanta abu kaza sau 70, dan me zaka karanta 100? Ya karanta abu kaza sau 100, dan me zaka karanta 1000? Zaka ga ana samun irin wannan saɓanin tsakanin malamai wajen maganar adadi. To a nan Annabi alaihi salatu wasalam kaga ya ba mu mataki na adadi a matsayi na farko. Idan Allah madaukakin sarki sa ɗaya kai, wallahi alhamdu, mafi karanci kenan an karɓa. In ka tafi ka ƙara 10 an karɓa, in ka tafi 100 an karɓa, in ka tafi 1000 an karɓa. To daga nan me kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ba bagware ba ne, ita ce to daga 1000 kuma an kai kaza, daga ai kaga wahalarwa ce. Daga nan an baka dama kuma kenan daga 1000 idan ka wuce kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, ka dai gama farko, matakan farko ka wuce na sama. Saboda haka ba da adadi na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce har 1000, wasu malamai suna ganin a duk sauran zikirori ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinsu, ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a falalarsa ya faɗi in kai ƙwaya 1000 sai salati, in kai ƙwaya 1000 sai salati. Ko ala ilaha illallah ba a ji wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ƙwaya 1000 ba misali, amma a salati an faɗa. To kaga wannan shi nuna muhimmancin yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gaba ta gaba muhimmiya ita ce wajen kyautata karanta salatin. Wajen kyautata karanta salatin. A lokacin Hajjatul Wada'i, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai ya ce, inna shaytana qad ya isa an yu'bada fi ardikum hadhihi. Shaytan ya gaya mun ya yanke ƙauna shi dai a sake bauta masa a wannan ƙasar, wannan ta cikin garin Makka, a zo a sassaƙa gunki a bauta masa, ya yanke ƙauna ba za a ƙara ba. Walakin nahu radiya, amma abin da ya tabbatar mun ya gamsu da cewa an yu'bada, za a ci gaba da bauta masa shi shedan, fi ma siwa zalika, cikin abin da ba kafa gunkin ba, mimma tahqiruna min a'malikum, abin da kuke raina na aiki, abin da yake ga yanda ya kamata a yi, kai kuma sai ka raina kai wani abu ba daidai da wannan ba, sai ya zama kayi wahalar da ba a samu abin da ake nema ba. Don haka lokacin da za mu karanta sallallahu alaihi wasallam, sanda za mu karanta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle mu yi ƙoƙari mu karanta shi da kyautatawa, amma kada mu faɗa tarkon shedan wajen ƙoƙarin fallar da aka faɗa mu ce bari mu ringa sauri, zai zama baka samu abin da kake manufa ba. Duk da wasu malamai suna cewa ayo innamal a'malu binniyati, a innamal a'malu binniyati a nan matsayinta daban. Abin da za a kawo a nan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala yuhibbu abdan, Allah madaukakin sarki yana son bawan da idza amila amalan, duk sanda zai aikata wani aiki, attaqanahu, yana kyautata shi, attaqanahu, yana kyautata shi. Kaga ka sake salatin a nitse, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, zuwa ƙarshe. Ko kuma kowane salati ne da Allah madaukakin sarki ya baka daman ka karanta shi. Wannan gaba ita ma gaba ce muhimmiya. Daga cikin falalar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati gare shi alaihi salatu wasalam yana magance dukkanin damuwa da kuma zunubi. Wanda yake filin duniya yake raye, matsalarsa biyu ce. Matsalarsa biyu ce. Matsalarsa ta farko shine abin da yake so ya samu na alkhairi. Matsalarsa ta biyu shine abin da yake so ya tunkuɗe wa kansa na sharri. Wannan shine matsalar duk wanda yake raye a cikin duniya. To salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shikenan maganin wannan ne. Duk abin da kake so na jalbul khairati, to salati zai jawo maka. Duk abin da kake so na daf'ul madarrati, a tunkuɗe abin cutarwa, salati zai tunkuɗe maka. Me yasa? Akwai Sayyidina Ubayyu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mutum ne mai kyawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya koyar da shi ilimi ya kuma saita shi. Yace na ga kana yawaita yi min salati, nawa kake bani a cikin salatin? Sai ce ya Rasulullah, zan baka. To idan an yi salatin nan, ladan da za a bani a raba shi gida uku, a baka ɗaya, a bani biyu.
Shine thulusi, wato one third kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai madalla, a thuluth, a bani 1 bisa 3, wa thuluthu kathirun, ai ko 1 bisa 3 da yawa. Kaga manzo ya yabe shi a nan, ya girmama shi. Sai ce amma da ka ƙara min da yafi. Sai ce ya Rasulullah, to zan baka rabi, rabi, a raba ladan rabi, a bani rabi, kai a baka rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nisf wan nisfu kathirun, rabi kai madalla, rabi ko da yawa, amma da ka ƙara da yafi. To a nan ne sahabin Allah ya ƙara masa ya ce idan to haka ne ya Rasulullahi, aj'alu laka salati kullaha, salatin gabaki ɗaya na ajiye maka shi a account ɗinka, ni kawai aiki ne nawa, ladan a baka shi ya Rasulullah. To a nan sirrin ya fito. To a nan sai Annabi alaihi wasallam ce idan to a yayin da kai haka kuwa, tukufa hammuk, dukan wata damuwarka za a isar maka. To a nan wajen damuwa shi ne abin da nake gaya mana na rayuwa. Tukufa hammuk, dukan wani damuwarka za a isar maka. Idan abin alkhairi kake so ka ya same ka, kake da damuwa a kai, za a isar maka ka samu. Idan wani tsoro kake ji a tunkuɗe maka, shine damuwarka, za a tunkuɗe maka, shine wa tukufa hammuk. Kaga salati ya zama dalilin samun alkhairi da tunkuɗe damuwa. Sannan wa yughfaru dhanbuk, duka laifinka za a gafarta. Daman matsalan mutum zunubinsa. A shi zunubi tun kana raye ina baka matsala. Inna dhunuba tughayyiru ni'ama, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zunubi yana wanke ni'ima ta tas. Duk irin falala da baiwa da Allah madaukakin sarki ya yi maka, matuƙar kana aikata sabo, kana aikata zunubi, sai Allah ya wanke ta tas. Idan ilimi ne sai Allah ya wanke shi, fahimtar da basirar sai ta ja baya, sai kama badan-badan. Idan dukiya ce ta yi ƙasa, in mulki ne Allah ya ƙwace, in lafiya ce ya janye. To kaga zunubi ya ba da matsala. To in ka zo mutuwa, zunubi yana iya hana ka faɗar la ilaha illallah. In kana cikin kabari, zunubi yana iya sa maka azaba kabari. In an ji lahira a shiga wuta. To kuma salati na sarsa sai ya wanke maka zanubanka. To wayannan kaɗan ne daga cikin dubban falaloli na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurguje saboda abubuwa na lokaci, in an je filin alkiyama babu wanda ike so a ce yayi nisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a duniya ma waɗanda suke kusa da fadar gidan gwamnati ai su ne manya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a mafi tsananin kusantarku, aqrabukum minni majlisan, wanda yafi tsananin kusancin zama da ni ranar kiyama, aktharukum alayya salatan, wanda yafi yawaita salati a cikin ku. Don haka zai iya yiwa aboki da aboki ɗaya wa ɗaya fintinkai da yawan salati, ɗan gida da ɗan gida ɗaya wa ɗaya fintinkai da yawan salati, ƙawa da ƙawa ɗaya ta wa ɗaya fintinkai da yawan salati. Don haka mu iya ƙoƙarin mu ya al'ummar musulmi mu zage a cikin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna zaune, muna tafe, muna kishingiɗe, muna kwance, mu ta salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ma duk sanda kai masa salati sai Allah ya dawo masa da ruhinsa, an ce wani dan wani ya maka salati, manzo Allah ce ni kuma in gaisa, in amsa masa, kuma in roƙa masa Allah gafara. To kaga ma zaka iya cewa a cikin mu ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ifi sanin su illa waɗanda suka fi yawaita yi masa salati. Don haka ina kira ga 'yan uwa musulmi mu zage, musamman a wannan wata namu na Ramadan, mu yi ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma mu kula da ranar Juma'a da manzo sallallahu alaihi ya gaya mana ranar Juma'a ta fi kowace rana samun yawaita ninkin ba ninkin salati, sai kuma karanta suratul Kahfi. To in dai ba Juma'a ba, to sauran kwanaki kar a baka a baya. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace, mu zama daga cikin masu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawan niyya, kuma mu kyautata Allah ya ƙara mana kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan gidan talabijin mai albarka na Eagle 24 TV, Allah madaukakin sarki a barkacin wannan hidima da suka yi ta yada salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ɗaukaka su, Allah ka ci gabantar da su, jagoran Allah ka yi musu ruwan hannu, ma'aikatan Allah ka taimake su. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A duka duka nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Mabuɗin Alheri, inda aka ji tattauna kan falalar salatin manzan Allah daga bakin Sheikh Aminu Sadi Gabari, wanda gidan talabijin ɗin Eagle 24 ya ɗauki nauyin kawo muku, wanda ni Kabir Muhammadu Alto na gabatar da wannan shiri. Jama'a, a sha ruwa lafiya.
Eagle.
Eagle 24, garkuwar al'umma.